San duk kaifin wuƙa da tsinin mashi da gudun harsashin bindiga ba su kai katin zaɓe ba? Domin kuwa kaifin wuƙa abu guda zai yanka, haka zalika tsinin mashi da gudun harsashin bindiga duk abu guda za su cimma. To amma katin zaɓe guda ɗaya kacal zai iya canza rayuwar miliyoyin al'umma. Shi yasa ake ta kiraye-kiraye ga al'umma akan su fito su yi katin zaɓe. Ga waɗanda ba su da shi, ko kuma a yanzu da shekarunsu ya kai yin katin zaɓe. Muna fa gani a social media, wato kafafen yaɗa labarai na zamani, wani bidiyo yake ta yawo ɗauke da hoton wani malami addinin Kirista. Ya dage, ya cije, ya tsaya tsayin daka domin ganin cewa mutanen da ke ibada a majami'arsa sun mallaki katin zaɓe. Ya yi haka ne ta hanyar kare ƙofar shiga majami'ar da sai ka nuna masa katin zaɓenka sannan za ka shiga ka yi ibada. Wannan ya nuna kishi ƙarara ga mabiya addininsa a kan yin katin zaɓe. To kai ma da kake kallo da sauraro na ni Maryam Umar, wa ya hana ka yin hakan? Ko kuma wata hanyar ka bi wanda ba irin wannan ba domin kai ma mabiya addininka su zama masu kishin ƙasarsu? Amma ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Domin kuwa wasu sun nuna su jajirtattun 'yan kishin ƙasa ne. In za su yi katin zaɓe don su zaɓi wanda suke ganin ya cancanta.
Muhimmancin zaɓe, muna neman ci gaban ƙasa ne da kwanciyar hankali da ƙaruwar arziki gaba da 'ya'yanmu da jikoki su ya zama abin tarihi.
Muhimmancin katin zaɓe a gurina shine idan na in zaɓi wanda zai representing ɗina, mutum na gari, shine babban muhimmanci na.
Muhimmancin zaɓe a wajena shine ya kamata duk ɗan adam ya kamata ya zo katin zaɓe don ya zaɓa wanda yake so.
Duk ɗan Najeriya.
Duk ɗan Najeriya ya kamata ya zo katin zaɓe don ya zaɓa wanda yake so.
Wani suna cewa ko da sun zaɓa ba ba su wanda suke so. Wani kira za ka yi gare su?
Ina kira ga matasa, ko da ba a ba su wanda ke so, su fito dai su yi zaɓen don su nuna wa duniya ga wanda suka zaɓa.
Amfani mana saboda asibiti, tafiya, makaranta, banki, komai da komai yana da amfani da shi.
Ga kuma uwa uba zaɓen shi.
Ga zaɓe kuma.
Amma za ki zaɓe?
An sha ma Allahu.
Me yasa za ki zaɓe?
A ina son in zaɓi cancanta na. Ina son in zaɓi cancanta, ina son in zaɓi shugaba adali wanda zai mana adalci.
In kuma babu katin zaɓe fa?
A'a, to ai ba zai yiwu ba, dole sai da katin zaɓe ko?
Eh, wannan kaman ina kira ga mutane, saboda wannan kaman ka ce zaka je yaƙi ne ba ka da bindiga, shine matsayin voters card hannunka.
Allah wallahi in babu katin zaɓe kuma fa?
Ai ba zaɓen yanci na ba.
To yanzu kuma suna ganin sun ɓata lokaci ne.
Ai ba lokaci ba ne, sai ya zaɓen yanci ka wanda yama.
Ban taɓa yi ba, wannan karan ne yawwa.
Masha Allah. A matsayinka na matashi, me muhimmancin yin zaɓe a gurinka?
Muhimmancin yin zaɓe saboda gaskiya muna jin banga a yanayi a wannan time ɗin. Dole sai mun canza shugaba.
Wato ashe ra'ayinka baya tare da wanda suke ta su ba za su zaɓe ba.
Gaskiya.
Ke za ka yi?
Ni dai zan yi.
Mai unguwa Sadiq na ɗaya daga cikin masu unguwanni zakakurai kuma masu kishin ƙasa ga al'ummarsu. Ya jawo hankalin al'umma akan muhimmancin yin katin zaɓe.
Na ji daɗin wannan tambaya da kai min kan magana game da maganan katin zaɓe. A katin zaɓe a irin wannan halin ma da muke ciki yanzu, to katin zaɓe ya fi wuƙa kaifi, katin zaɓe ya fi takobi kaifi, katin zaɓe ya fi tsinin mashin tsini. Domin shi katin shi mashi mutum ɗaya zai tsira, haka kuma takobi kai ɗaya zai fille, wuƙa hannu ɗaya za ta yanka. Amma idan muka kalli menene katin zaɓe, yana nuna ka zaɓi wanda za ka samu walwala da jin daɗi, wanda zai maka jagoranci na ƙwarai, wanda zai tausaya maka, ya san buƙatun, kuma dama ɗan wuri ne, kuma ba yadda za a yi za ka janyo shi ka zo ya maka wannan jagoranci sai kana da mene katin zaɓe. Amma in an kai ka wani lungu an ɗauki naira dubu miliyan ma in an baka za ta ƙare. Amma waɗannan abun da aka kafa aka dasa don buƙatuwar al'umma shine zai kawo mana ci gaba. Mafi yawa ba su ganewa ne, ba kwa ke gane tunkiya na da furfura ba sai mai dogon nazari, saboda ai ita ma kanta kaza na zufa don baka kusa da ita ne. Abinda nake nufi da kaza tana zuwa don babu da ita ne shine cewa a yi more mafitsari tusa. Domin duk lokacin da aka ce yau ka rasa makamar karatu, ka rasa makamar kiwon lafiya, ka rasa ina ne iyalinka za su je cikin sauƙi, a je awon ciki ne, shan magani ne, a haihu, to wannan tabbas ba ka da katin zaɓe. Don haka mu tsaya tsayin daka mu ga cewa mun samu Katin jefa ƙuri'a, katin zaɓe, mu tsaya tsayin daka kamar yadda mai girma Sarkin Zazzau ya ce lallai lallai ne. Mai martaba Sarkin Zazzau ya jawo hankulan mutane ta hannun mazakakuman hakimansa. Mazakakuman hakimai sun tsaya tsayin daka tun dukkan su masu ilimi ne, masu hangen nesa ne, masu hasashe na ƙwarai ne. Sun tabbatar daga tai sarakuna nan ko ina, kuma sarakuna ba su yi ƙasa akwai ba, saboda karantawa ce ta aminci, ta amana, ta ya za a zauna lafiya. Domin ai in aka ce maka ba zaman lafiya, ai ba kamata tunanin wani jin daɗi. To shi yasa daga tai su ma suka tara masu unguni, su kuma masu unguni suka zama cikin al'umma. Dama mu ne ƙarshen yan aike, kuma duk aiken da aka ba mu sun sa ido su gani mun aiwatar ko bai. Shi yasa muke kira da jama'a, duk wani dan daga dan shekara 18 abin da ya kai shekara iya inda Allah ya tsayar, to lallai ne kan mallaki wannan katin jefa ƙuri'a. Kuma za ka ji kowane mai unguwa haka yake kira.
Da wannan nima Maryam Umar nake kira ga al'ummar ƙasa ta Najeriya ga baki ɗaya da su yi ƙoƙari su mallaki katin zaɓe ga waɗanda ba su da shi. Domin kuwa ƙuri'arku 'yancinku.